الله الرحمن الرحيم.
ألف لام.
ألف لام.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
والله عزيز ذو انتقام.
والله عزيز ذو انتقام.
Masha Allah. Gaskiya Hauwa kina ƙoƙari sosai. Allah ya yi albarka. Yau ina so ne mana nasiha ne akan riƙon amana. Riƙon amana abu ne mai girma saboda ya zo a hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamomin munafiki guda uku ne. Na ɗaya shine idan ya zance sai ya ƙarya. Na biyu, idan ya alƙawari sai ya saɓa. Na uku, idan aka amince masa sai ya ha'inci. Dukkanin wanda yake wannan halayya to ya sani yana ɗaya daga cikin munafukai. Kuma munafukai an saukar da sura guda a cikin Alƙur'ani, suratul munafiqun, a kansu. Allah kawar da mu daga aikata wannan aiki. Sannan ya zo a sira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har waɗanda ba musulmai ba suna zuwa suna ba shi amana, kuma yana riƙe wannan amana. Hasali ma har sai da suka zo suka sa masa suna Al-Amin, ma'ana amintacce, saboda tsagwaron riƙon amanarsa. Allah ya ba mu ikon koyi da hali na shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ƙara mana soyayya annabi. Kina ƙoƙari sosai. Allah ya sa mu dace. Saboda a wannan zamanin.
Ke. Ban faɗa miki cewa idan kin gama abin da kike dafa min abinci ba?
Kin faɗa.
Ok, to uban me ya hana ko kuwa kina so ki ce min wuyanki ya isa yanka kin fara bijirewa umarni na?
Ba haka ba ne, Hajiya ce ta ce tunda na gama.
Hajiya?